Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabuwar ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga waɗanda suke tambayar mu a wato Tron investment, Tron investment. Na yi bidiyo akan wannan Tron investment ɗin ba so ɗaya ba su bi ba, ina ga wannan kusan bidiyon mace ta uku. Wanda kuma a yanda ake depositing cikin shi ba wani abu bane mai wahala, da kuma yanda ake withdrawal duka a cikin wannan bidiyon zan gwada muku yanda ake depositing sannan kuma yanda ake withdrawal. Da farko dai akwai link ɗin shi a ƙasan wannan bidiyon, sannan kuma za ka iya registration cikin sauƙi. Za ka ga cewa akwai wato Telegram site ɗinsu ga yanan wurin. Bayan ka shiga ka yi registration, za ka gan shi a sama wannan wurin, za ka iya ka danna, zai baka dama ka shiga Telegram channel nasu. Duk wani information da kake so ka gani za ka iya gani a wurin. Sannan a nan wurin kuma gashi nan wurin akwai registration reward da suke bada 10,000 TRX, akwai cumulative investment, gashi nan dai abubuwa ne kala-kala. Sannan kuma withdrawal amount per day za ka rinka samun 3% ne a kowane rana. So ga nan dai akwai informations kala-kala a cikin wannan wato abunan din. So kai tsaye abin da za ka yi nan sai ka danna confirm, shikenan. Da yake ni da na riga na daɗe ina amfani da shi, shi sa za ku ganin Tron ɗina yana da yawa a nan wurin. So akwai wani wuri da za ka ga trade wanda kullum ana so ka rinka shigowa wurin kana taɓawa, in baka taɓa ba kuma kawai sai dai rinka ending ba tare da a wani abu ba. Idan kana taɓawa nan ɗinka ne zai rinka ƙaruwa, ba wai zai baka damar ka cire ba ne, a'a, zai rinka ƙaruwa ne a wurin. So da farko dai duka za ka ga cewa wannan shine ni abu nan ɗina, wanda kuma akwai duk kullum kullum akwai abin da mutum zai iya cirewa, withdrawal amount, akwai abin da zaka cire, akwai abin da zaka cire. So wannan kenan. So yanzu kai tsaye idan ina so wato in yi recharging, kai tsaye zan zo in taɓa nan wurin home. Ina taɓa home, zan zo in taɓa wato deposit a wannan wurin, gashi inda na zagaye. Ina taɓa deposit kamar haka, kawai zai kai ni nan wurin. So sai in taɓa akan wannan to basic, kawai ina taɓa shi nan za su bani account wato wallet address nasu. Ka tabbatar da kana da Tron a cikin Trust Wallet ko kuma duk dai wata exchanger da ka san kana da Tron, to cikinta za ka yi amfani da shi. So bayan nan kawai sai in taɓa nan wurin, gashi ina taɓawa sai in taɓa send. Ina taɓa send, ya danganta da abin da nake so in sanya. Ina so in sa Tron 50 ne, wanda kuma Tron 50 ba wani tsada ne da shi ba. So da na yi wannan kawai sai in danna confirm. Ya danganta da yanayin wato Trust Wallet ɗinka ko kuma daga ina zaka tura. So ya danganta daga cikin wace exchanger zaka tura wannan Tron ɗin. So da na yi wannan za ku ga cewa gashi nan yayi minusing, yana minusing, sai in dawo nan cikin kuma ita wato Tron investment ɗin, sai in taɓa wannan wurin recharge complete. Ina taɓa wannan recharge complete ɗin, kawai zan ɗan yi bashi lokaci ne. Da an bashi lokaci za ku ga cewa gashi nan wurin zai in dawo nan in taɓa nan. Ina taɓa nan wurin, za ka ga cewa Tron ɗinka zai shigo nan ba tare da wani ɓata lokaci ba. Za ka ga cewa gashi nan wurin yanzu ya nuna man na yi recharging Tron guda 100. So dama na sanya 50, so kuma yanzu na ƙara 50, so shi yasa ya nuna min na yi recharging 100. So bari in shiga cikin wato income statement. In na shiga income statement, za ku ga cewa gashi nan wurin quantity plus 50 Tron, Tron da na sanya yanzu nan kenan. So in ka ƙara tafiya ƙasa kuma za ka ga cewa shi ma akwai lokacin da na sanya. So yanzu ya za ka kai withdrawal? In kana so kai withdrawal, kawai sai ka zo ka taɓa wannan wurin, gashi nan wurin withdraw. Kana taɓa withdraw nan wurin, za ku ga cewa zai ba da daman ka je ka cire wato Tron a cikin wannan wurin. So yanzu kai tsaye wato abin da za mu yi, sai ka ɗauko wallet address ɗinka sai ka sanya a wannan wurin, nan wurin kuma sai ka sanya password ɗinka. So zan ɗauko wallet address ɗina na Trust Wallet, Trust Wallet, sai in duba Tron, gashi nan wurin, sai in danna receive, gashi. Sai in zo nan wurin sai in sa shi a nan wurin haka. In na sa shi a nan wurin haka kawai shikenan. Sai in zo nan wurin kuma in sanya nawa ne zan cire a kowace rana. Ya danganta da nawa ka sanya, sannan kuma ya danganta da abin da su baka ka cire. So da kai wannan a nan wurin sai ka zo ka sa password ɗinka, kawai sai ka danna submit wannan wurin. Kana dannawa, insha Allah ko za ka ga Tron ɗinka ya tafi ya shiga cikin wallet ɗin. So kawai nan sai ka sanya password ɗinka a wanda kake amfani da shi, alal misali. So da ka sa password ɗinka nan kuma sai ka sanya abin da zaka cire, ya danganta da wannan kai recharging, kawai sai ka danna submit. Ka danna submit, za ka ga ya ce maka application successful. Idan ya ce maka application successful, abin da za ka yi kawai sai ka zo ka duba a cikin Trust Wallet ɗinka ko kuma wata exchange da ka sanya wallet ɗinka wanda kake so wannan abin ɗin ya shigo ciki. So za ka zo ka ɗan yi refreshing, bari mu gani. Za ku ga cewa kai tsaye gashi nan wurin wannan 5 Tron ɗin ya shigo nan, ya bani plus 13. So wannan haka yake, a haka za ka yi depositing kuma haka za ka yi Withdrawal. So Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu sa'a.